Kai ɗan talaka, an zo an baka 1,000, 2,000, 3,000, kana bin rana, kana bin su a motoci suna ihu, bayan ita gwamnatin Najeriya kuɗaɗe haƙƙi ne naka ake bata domin su zo su kawo maka, amma ba su kawo maka, sai su zo kawai su ɗan san maka, wai a hakan kuma kake bin su. Wannan doɗewar basira ne. Kuɗin da ake ba su su zo su ma al'umma aiki ba aikin suke yi ba, suna tara kuɗin ne domin su ƙara contesting na wata kujera.
Duk wani matashi da yake jihar Kaduna ya riga ya san akwai wannan ƙungiya na tafiyar matasa. Duk lokacin da muka samu matashi ɗaya ya fito ya ce zai yi wannan tafiyan, ina maka magana da ƙannin shi da yayin shi suna cikin wannan tafiyan, ba ana maganar shi ɗaya ba ne.
Sunana Comrade Usain Abdulhadi Gambo, chairman na The Movement tafiyar matasa jihar Kaduna. Ita dalilin ƙirƙiro ita wannan tafiya mai albarka, ba mu da leadership a Najeriya, ma ma'ana ba mu da shugabanni. Za ka ga akwai ƙasa kamar Najeriya a ce abubuwa gaba ɗaya a kullum ƙara taɓarɓarewa suke yi. Sai ka ga cikin abubuwan da muke da su, abubuwa na wadatuwa na ƙasa wanda wata ƙasar abu ɗaya take da shi, mu muna da aƙalla guda 40, ta fi mu ci gaba saboda su sun samu leadership. To irin wannan abubuwan ne da suke faruwa, muka ga gaskiya dole mu matasa mu zo mu samun ma kanmu wata hanya guda ɗaya wanda za mu canza akalar siyasar Najeriya. Cikin ikon Allah shine muka zauna cikinmu muka fitar da tsarin cewa wannan tafiya, in Allah ya yarda, dama it is political movement, abu ne na siyasa. So za mu shiga mu matasa cikin siyasa tsundum domin mu ga mun ceto halin da ƙasar nan take ciki da yardar Ubangiji. Su kansu magabatan ai za mu iya mu ce kuɗaɗen al'umma ne da suke zuwa suke sata, shi yasa suke kaga wannan yayi shugaban ƙasa ya zo, wannan yayi gwamna, yayi sanata, yayi minista, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, saboda kuɗin da ake ba su su zo su ma al'umma aiki ba aikin suke yi ba, suna tara kuɗin ne domin su ƙara contesting na wata kujera. To mu matasa ba wani ɗan siyasa da za mu je mu samu domin wai mu ce ya taimaka mana ko kuma ya tallafa mana a wannan tafiya. Mu 'yan kasuwa ne, a cikin mu akwai wanda suna aiki, a hakan muke haɗa kuɗi muke tafiyar da duka al'amuran da suka shafi ita ƙungiyar. Ƙoƙarin dai da muke yi yanzu muna awareness ne. Su matasan muna ƙoƙari muna fahimtar da su cewa su fa wa'annan mutanen da suke zuwa suna ba su 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, bai gaza 5,000 ba. 'Ya'yansu muna ƙoƙarin fahimtar da matasan su fahimci 'ya'yansu ba ma sa ƙasar Najeriya, suna ƙasashen waje, suna hutawa cikin AC, suna hawa motocin da.